وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau ranar Asabar, 3 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, miladiya 2026. Mun dawo wannan masallaci na Ismail Ibrahim Masjid da ke Nasarawa Bypass, Kaduna, don ci da gabatar tafsir da muke gabatar a wannan wata na Ramadan. In ba manta ba, jiya mun fara da suratu Yusuf, duk da yake za mu fara daga farkon sura ne don mu fara fassara aya ko ɗaya ba. An dai ja bakin cikin bayani sai lokaci ya kai, amma kafin nan ga wasu tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce Allah ya ji kan iyayen malam ya gafarta ma dukkan musulmi baki ɗaya, amin.
Amin.
Ina tambaya kamar haka: menene hukunci a kan mace mai ciki da ta kasa yin azumi sakamakon laulayi? Hukuncin mace mai ciki da ta kasa yin azumi shine za ta ajiye azumi bayan sallah idan cikin ya yi ƙwari ko kuma ta ji za ta iya yin azumin, sai ta yi. Wannan shine fatawa na Malikiya. Fatawa na Malikiya shine za ta yi ajiye azumin ne, ita mai ciki kenan, sabanin mai shayarwa. Mai shayarwa in ta ji tsoron ɗanta, to za ta ciyar ne, za ta ajiye azumi tana ciyarwa. Amma tunda kana tambaya kan mace mai ciki ne, to hukuncin mace mai ciki shine za ta ajiye azumi babu komai. Bayan a lokacin da azumi ya wuce, kafin shekara ya zagayo, ta rama. Suka ce to idan kuma dalili ya sa bar samu damar ramawa ba har wani Ramadan ya zo, shin za ta ciyar kafin ta rama? Suka ce a'a, ita mai ciki in har rashin ramawan ba sakaci ne ya haifar da rashin rama, misali ta samu damar ramawa, domin kun lura ciki na da wasu abubuwa na laulayi daban-daban, kila kuma ga haihuwa da sauransu. In wannan dalilin ne ya haifar da bata samu damar ramawa ba, to babu ciyarwa. Azumin da ta samu dama ko da yaushe za ta iya rama shi. Allah ya taimake mu. Tambaya ta biyu ya ce, malam, mutum zai iya yin taimama da bangon ɗaki ko falo na ɗaki? Wato zai yi taimama da bango ko kuma ina nufin kamar ila ina nufin kamar ko fulo kenan, ko fulo, eh, fulo na ɗaki haka. Fulo yake so ya rubuta, ya ce falo. Fulo, zai yi taimama da fulo ko bango. Idan fulo ɗin ba a yi plaster ba, ma'ana kun ga fulo irin wannan, ai ga tiles ko tiles, ai a can cikin babin taimama ya ce ba a yin shi bi jissil matbukh, ko dafaffen ƙasa. Tiles dafaffen ƙasa ne. Floor idan an sa siminti ya zama dafaffen ƙasa. Bango ko bulo irin wannan na siminti, an sa mai a ciki? Siminti ko siminti kuma dafaffen ƙasa ne. Don haka hukunci a nan shine ba za ka yi taimama da shi ba. Don haka sai ka nemi natural ƙasa wanda babu wannan alatin a ciki, da shi ake taimama. Muna fata Allah ya sa mu dace. Ya ce, malam, na ɗauki lokaci ina yin sallah akan abin hawa, mashin. Abin hawa kenan, yana nufin mashin kamar da ya rubuta, ba tare da na tsaya ba, amma duk sanda na yi hakan ba na jin daɗi a raina har sai na sake rama wannan sallah. Menene hukuncin yin sallah akan abin hawa? Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. To abu na farko dai, kafin hukuncin sallah kan abin hawa, ka ce in kai sallan baka jin daɗi sai ka rama. To dama shi wal ismu ma haka fi nafsika, ko shi zunubi shine abin da ya mai kaikayi a rai kenan. Ashe yin sallah abin hawan ba abu ne mai kyau ba, sai ka daina. To abu na biyu kuma, hukuncin sallah kan abin hawa, menene kake nufi da abin hawa, kuma me ke sa a yi sallah akan abin hawa?
Abin da ke sa ya sallah ka abin hawa shine tsoro. Tsoro ko kuma ana ganin cewa tafiya ake wanda babu tsayawa, lokaci zai wuce kwata-kwata. To wannan babu komai in lokaci yayi ai sallah, domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Misali kamar masu tafiya a jirgin ruwa suna iya wata 3, wata 6 a cikin ruwa ko suna tafiya ko? Kaga wannan abin hawa ne, zaka iya sallah a ciki, wannan babu komai. Amma misali kamar babur da dududu, in ka yi tafiya mai tsawo ne ka je Kano, ko ba shi ba ne? To me zai sa ka yi sallah kan babur? Ba ka da wani dalili na sallah kan babur, sai dai in nafila ce. In sallar nafila ce, wannan malamai sun ce babu komai, kana iya yin sallah kan abin hawanka, ko mashin ne ma ko mota, in dai ka kalli alƙibla kai kabbaran harma, sai ka ci gaba tafiya kana ci gaba sallarka, wannan babu komai. Amma sallan farilla ba a yi mata irin wannan. Ina fata mun gane ko? Don haka wannan sallah kamar da ka ce ka sake ta shi yafi. Allah ya taimake mu. Sai wannan na cewa assalamu alaikum, da fatan malam na lafiya, Allah ya kara ma lafiya, to amin. Shin za a iya yin alwala da ruwan zafi da aka sa wa topti ko Lipton? Wala ka ce tambaya. Wai ruwan da aka sa ma topti, duk Lipton muke ce mashi ko? To, ai mu abinda muka sani yake yin alwala shine alma'u tahirul mutahhir allazi lam yughayyir launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu, ko wanda launin sa bai jirkita ba. In ka sa tafti ko Lipton, launi ya canza ko bai canza ba? Shikenan ba za a alwala da shi ba. Akwai masu cewa wai ana alwala da ruwan Coca Cola da sauran, saboda wancan hadisi da manzo sallallahu alaihi aka ce alwala da ruwan tsimi na dabino a ƙarƙashin wancan sura da malaman tafsir suka kawo na suratul Ahqafi, wanda Qurtubi ma ya kawo bayanin a ciki. Amma wannan gaskiyar magana ta kowane fanni hadisin ma ba ingantacce ba, yana da rauni sosai. Ina fata muna ganewa. Sannan abin da yake mutawatiri shine manzon Allah sallam yayi alwala ne da ruwa mai kyau. Ina fata muna ganewa. Wancan da kuke magana manzon sallam yayi alwala da ruwan tsimi, na farko dai me yasa yayi alwala da ruwan tsimin? Akwai ruwa a wurin yasa yayi alwala da ruwan tsimi? Na biyu kuma wace sallah zai yi, nafila ce ko farilla? Duk wannan abin tambaya ne. In ma ar idan abin isnadin hadisin ya tafi daidai, wannan yana buƙatar ansa tambayoyin nan. Shi sa kullum muke cewa ku bi hanya ta magabata yafi ku rinka cewa za ku fassara nasi da kanku aiki da shi. Ku bi hanyar magabata. Magabata ya suka ɗauki wannan hadisin suka yi aiki da shi, shine abin da to idan mun yi wannan magana sai ya ce wai ba ma san hadisai, wai ba ma san hadisai. Kai ka ɗauki hadisi kai kaɗai ka fassara, ka ce wai kai ka fassara za ka yi aiki da shi, wannan ba shi ba ne. Muna fata Allah ya sa mu gane. Don haka magamanan ko hukuncin alwala da dabti, to ka sani in ka yi alwala da shi ka yi sallah, sai ka sake sallar ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara ma lafiya da imani, amin. Malam, game da amsar da ka bayar jiya akan ramakon azumi wanda ya rasu, shin idan ciyarwa za a yi, wani lokaci ya kamata a ciyar? Idan azumi ya kai wata 2, ya za a ciyar? Ma'ana idan ya zan cewa azumin na wata 2 ne mai rasuwan bai yi ba, in har za a ciyar, to ya za a ciyar? Kowane azumi ɗaya mudannabi ɗaya ne. In ka ƙirga wata 2, mudannabi nawa kenan?
60.
60 ko 58 in 29 tara ne ko? Wannan shine gaskiyar magana. Muna fata Allah ya taimake mu. Kuma ciyarwan duk yadda kai in za ka rinka ba mutum ɗaya ne a kowane lokaci, wannan ba matsala. Allah ya mana taimako. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
To jiya mun yi bayani wannan sura, Suratu Yusuf, sura ce wadda aka saukar da ita a Makka, tana da ayoyi guda 111, kuma babban abin da ke kantar na farko ita ce aqida, sannan sai abin da ya shafi rayuwar al'umma da kuma abin da ya allaku ko ya ainihin kullu da ƴan uwantaka da ainihin wato zamantakewa na iyali wanda ake zaman tare da kuma abin da ya shafe shi. Mun yi magana akan hikimomin da ke Allah ta'ala ya saukar da wannan sura da kuma abin da ya sa har manzon Allah a wani hadisi yake cewa wato iqra'u surata Yusuf, ku karanta surata Yusuf, wa allimuha aqra'ikum, ku kuma karantar da bayanku wannan sura. Manzon Allah yake cewa duk wanda ya karanta surar ko ya karantar da ita ga iyalansa, manzon Allah ya ce in dai sun fahimce ta, manzon Allah ya ce hawwana alaihi sakaratul maut, Allah zai sauƙaƙe mishi magagin mutuwa. Sannan kuma abu na biyu, manzo Allah yake cewa bayan Allah ya sauƙaƙe masa magagin mutuwa, kuma Allah zai cire masa hasada ga musulmi. Shi yasa duk da yake hadisan wasu malamai sun rawan na cewa da'ifi ne, munkari ne, amma dai yana da kyau wurin kwadaitarwa, wallahu alam. To idan ka kalli wannan da kyau, shi yasa jiya na ce muku na daga cikin hikimomin malamanmu na baya, za ga na da wuya yaro ya islamiyya har ya gama bai san wannan tarihi na Annabi Yusuf ba, bai san wannan tarihi na Annabi Yusuf ba. Sabanin malamai na yanzu, sai mutum ya gama islamiyya sama ba a kama wannan tarihin ba. Kamar da nace jiya, tarihin annabawa guda biyu babu wani yaro da zai islamiyya ya gama ba tare da malamansa sun nanata, sun nanata, sun nanata wannan tarihin ba, shine tarihin Annabi Yusuf da tarihin Annabi Musa. Wannan tarihi guda biyu na da wuya mutum ya yi islamiyya ya kammala malamansa ba su nanata mai ba. Hikimar maimaita tarihin Annabi Yusuf ga ɗalibi ɗan ƙarami ko ɗan ƙaramin yaro, a gaya masa cewa wato abin da Allah ya so sai ya tabbata, ya gane cewa shi rayuwa yana faruwa ne gwargwadon mashi'ar Allah. Sannan kuma kada ya rinka hasada ga ɗan uwansa idan ni'ima ta same shi, domin yin hasada ga wanda ni'imar Allah ta shafa kamar kana faɗa da Allah ne, kuma ba zai rage wannan ni'imar ba. Yadda Allah yake so haka abin zai faru. Don haka na yiwa ka gama mai hasada kuma abin ya faru, a zo kuma shine mai taimakonka. Kamar yadda a ƙarshe Annabi Yusufa da suka gama mai hasada, wa ya taimake su? Ya fito da su daga ƙauye ya kawo su cikin birni, a cikin gidan sarauta suka ci da rayuwa har ƙarshen rayuwarsu. Yau da sun ƙyale shi ma hakanan din Allah zai kai shi wurin tunda ya nufi. Babu wannan shahana a tsakaninsu. To wannan daga cikin abubuwan da sura take karantarwa. Sannan sai Allah ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Ma'anan alif lam ra, duk malaman tafsiri sun yi bayanin cewa Allah shine mafi sani ga wannan wato huruful muqatta'a wanda ba su da wani takamaiman fassara. Ko ka yi ƙoƙarin fassarawa, fassarar taka za ta sha bamban, kuma ba dole ta zama haka ba. Domin Allah ne ta'ala da kanshi ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, sai ya ce wa ukharu mutashabihat. Akwai ummul kitab a cikin wanda suke muhkamat, sannan kuma sauran mutashabihat. Sai ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, amma duk wanda zuciyarsa akwai karkata, fayattabi'una ma tashaba, su kullun suna bin waɗanda suke da shubuhoyi din, suke da rikitarwa, don me? Ibtiga alfitna, don neman su yada fitina cikin al'umma musulmi, a kawo wasu ma'anoni a cikin Alkur'ani wanda ba shi bane. Shi yasa in kace alif lam mim, kace alif Allah, kace lamun ƙarshen sunan Jibrilu, ka zo kace ra'un Rasulullahi manzon Allah, alif lam mim kace ye kuwa jama'a, ko kace alif lam ra ku saurara jama'a, duk wannan mai amanan me zai baka? Zai baka ma'anar kuma. Don haka dawo wa Allah da kayan shi da ya saukar, domin harafi ne. In mun ce A a turanci, me A yake nufi? In mun ce B, me B yake nufi? In ka zo kana larabci, ka ce ba'un, me ba'un ke nufi? In ka ce ta'un, me ta'un ke nufi? Bai da wani ma'ana. Amma in kana zai baka me? Zai baka ma'ana.
To me yasa Allah ya kawo su a irin wannan farko farkon surorin? Mun yi bayani a can baya tun suratul Baqara cewa Ubangiji Ta'ala ya kawo su ne don ya ƙara nuna ma cikin Alƙur'ani, don ya ƙara nuna ma mu'jizan Alƙur'ani. Don haka sai ce alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Tilka ay hazil ayat alkitab, wa'incan ayoyi na wannan littafin Alƙur'ani, wa idza ma'ana min, ma'ana tilka ayatul kitabi, ay tilka ayatun min alkitabi kenan. Wannan ayoyin daga Alqur'ani ne, an gane? To Qur'anin gashi a gaban kamar sallah ce tilka, tilka ismul ishara ne lil ba'id. Me kuma ce zaka ko zalika, kamar da aka ce zalikal kitabu la raiba fihi ko hudan lil muttaqin, amma nan sai aka ce tilka ayatul kitabi, duka ɗaya ne. Yana iya ɗaukan mace, yana ɗaukan namiji. Allah ya taimake mu. Al-mubin, mabayyani ko al-muzhir lil haqqi, mai bayyana da gaskiya, min al-batil, daga ƙarya ko bata. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, lalle mu mun saukar da shi abin karantawa ne na Larabci, ai bi lugatil arab, da harshen Larabawa, la'allakum ayyuhal arab, domin cewa ku ya ku Larabawa, taqiluna, za ku samu zama masu hankali, tafhamuna ma'anihi, za ku fahimta ma'anoninsa. Ku lura kima na Ubangiji sai ce tilka ayatul kitabi almubin inna anzalnahu qur'anan, ya ce qur'ani dan sunan shi kenan ko abin karantawa, abin karantawa wanda za a rinka karantawa yau da kullum, ba wasiƙa bace. Ita wasiƙa in ka karanta ta yanzu ta gama maka aiki. Yasa sallah ce inna anzalna qur'anan, sannan ba wani littafi ba ne da wani ya kirkire shi ya faɗa don ya baka wani labarin da zaka ji daɗi a daidai lokacin. Domin misali ka karanci kamar novel, ire-iren wa'innan novel ɗin na Larabci, kana karantawa, a lokacin da kake karantawa yana maka wani ishara da wani abu ya faru ne wanda kila ma ƙarya ne ko kuma ya faru ɗin, amma kila ko a zamaninka ko ba a zamaninka ba, in ya wuce zaka ce wannan ya faru ya wuce. Amma shi Qur'ani, inna anzalna qur'anan, yadda ka karanta shi yau, in gobe ka ɗauke shi ka sake karanta, sai ka sake jin sabon wani abu tare da kai dangane da mu'jizar Qur'ani. Shi Allah ce qur'anan, abin karantawa wanda kullum maimaita karanta shi ake har duniya ta tashi, kuma ya saukar da ita arabiyyan, ya zama Larabci. Da Laraba ba komai ba ne, saukan Qur'ani ya zama Laraba sun zama wani abu, sai zama cewa Qur'ani Allah ta'ala ya saukar da shi daga shine ashraful kutub, shine mafi wato mafi ɗaukakan littafi ko kuma ya saukar da shi bi ashrafil lughat. Dalilin Alqur'ani sai Larabci zama ashrafil lughat. Da ake sai ya ce shi Allah ta'ala ya saukar da Qur'ani, amma shi domin Alqur'ani shine ashrafil kutub ko bi ashrafil lugati, da mafi girma da darajar harshe, kuma ya saukar da shi ala ashrafin rusul, akan mafi girman manzanni. Shine waye? Shine manzan Allah. Kuma ya ce bayan haka bisifarati ashrafil mala'ika, da rakiyan mafi darajar mala'iku, waye shi? Mala'ika Jibril. Sannan kuma ala ashrafi baqa'il ard, sannan kuma ya saukar da shi a mafi darajar gari, shine mene? Makka. Ina fata kuna ganewa. Sannan wabtudi'a bi wahyi fi ashrafi shuhuri sana wa huwa Ramadan, ya kuma saukar da shi a mafi girma da darajar wata a cikin abin shekaru gaba ɗaya. Mafi darajar wata shine wani wata? Ramadan. Kaga inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da wannan Alqur'ani balaraban abin karantawa ne. Mun yi haka ne ku Larabawa, la'allakum taqilun, cewa tabbas za ku gane cewa manzon Allah gaskiya ne, saƙon da ke ɗauke da shi gaskiya ne. Amma haka ya sa duk an fahimta? Wasu sun ƙi fahimta, wasu sun bujire masa. Sai Allah ya ce me?
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت قبله لمن الغافلين.
Ibnu Kasir ya kawo tarwa yake cewa wata rana wasu sahabbai sun zo wurin manzo suke cewa, "Hadithna ya Rasulullah, ka ba mu labari ya manzon Allah." Sai manzon Allah ya shiru, sai ga Jibril, sai ya saukar da wata aya: Allahu anzala ahsanal hadith kitaban. Allah shine wanda yake saukar da mafi kyawun labari. Don haka duk littafin zaka ɗauka wai dan ka ji labarin zai daɗa maka da ɗauki Qur'ani ka karanta. Ina fata kun gane ko wani abubuwa da ake karantar da ku a cikin gidajen labaru ko rediyo na me sunan shi? Madubi, madubi ko sunan shiri da wannan shirin da ake karanta laburra ɗin nan da safa, labari shuni, ire-iren su misali. To babu wani labarin da zaka ɗauka ka jiya maka daidai irin Alkur'ani. Ana zaune kuma wataran zamani ya tsawo, sai suka sake zuwa. Ka san mutum ya san ya ji labari, shi kullum mutum so yake ji labari. Sai suka zo da wata siga, suka ce, "Manzala, qassisna, ba mu wata kissa kuma." Sai ga suratul Yusuf. Allah ta'ala yake cewa, "Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayk." Mu za mu baka kyawun labari. Haka duk wata kissa za ka karanta a wani wuri, ka zo littafin Qur'ani, wanda ya baka shine daidai. Ina fata mun gane. Shi yasa wata rana Umar, Allah ya kara masa yadda, ya haɗa wani ɗan Banu Quraiza, sai ya rubuta mashi wasu abubuwa a cikin Attaura, sai ya ba Umar, ya ce, "Amma in ka je kakka ba manzon Allah, kar ka ba Muhammadu, ka dai riƙe ka dinga karantawa. Wannan wasu irin jawami Taurat ne, wasu point points manya manya ne a cikin Attaura, da kada ka nuna wa Muhammadu, ka ƙyale shi, za ga abin da zai rinka bayyana. Wannan Attauran yafi naku inganci." Da Umar ya zo, sai ya koyi je ba manzon Allah labari, ya ce, "Kaji, kaji, kaji ma da wani Banu Quraiza ga abin da ya bani." Sai hankalin manzon Allah ya tashi, ya shiru, ya shiru. Sai shi abin nan ɗaya daga cikin sahabbai, ina jin kamar Zaid bin Harisa ne, sai ya kalli Zaid bin Sabit, sai ya kalli Umar, sai ya ce, "Kai ba ga fuskar manzon Allah ya canza ba?" Sai kuma Umar sai hankalin shi ya dawo, sai ga hankalin manzon Allah ya, wato fuskar shi ta canza da wannan labarin da ya bashi. Sai Umar sai manzon Allah kirari, sai ce, "Radina billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dina." Wannan kirarin da sai manzon Allah sai dan yi dariya, saboda Umar alaman ya fara tabuwa, har wani zai baka wani abu da ya fi Alqur'ani, Alqur'ani sauka gaban ka, At-Taura. To faɗin wannan da Umar ya yi, sai manzon Allah ya dariya. Sai manzon Allah ya ce mishi, "Law asbaha fikum Musa," da annabi Musa zai wayi gari a kai kuna raye, gani a raye, annabi Musa ya tashi gashi a raye a cikin ku, sun matabatmuhu, sai ku bar ni ku bi shi, ya ce, wa taraktumuni, ku banni, la dalaltun, da kun ɓace. Ga annabi Musa gani, sai ku ƙyale ni ku bi annabi Musa, manzo Allah ce, la dalaltun, da kun ɓace. Ya ce, an innakum hazzi min al'umma umam, ku ɗin nan ku ne rabona na al'umma, wa ana hazzukum minan nabiyyin, kuma ni ne rabon ku cikin annabawa, dan haka ni naku ne, ku nawa ne. Ina fata an gane. Da haka shi yasa sai Allah ta'ala ya ce, "Nahnu naqussu alayka," wato ko ahsanal qasasi, mu ɗin nan mu ne muke baka mafi kyawun labari. Domin kisan annabi, abin da zai baka al'ajabi cikin wannan kissa shine wannan sura mun faɗi ta tun jiya, muka ce makiya ce ko? Yahudawa sun santa tun kafin saukan Qur'ani, amma manzon Allah bai tare da manzon Allah a garin Madina ya zauna aka saukar da suran, sai ya ce, "A ai ya ji ne wurin Yahudu." To lokacin bai koma garin Madina ba, yana garin Makka, sai Allah ya saukar da wannan Qur'anin, ya kuma faɗi abin da ke cikin littafin Yahudu na tarihin Annabi Yusuf da ƙari. Da ƙari. Allah ya ce mu ne muke saukar maka da mafi kyawun labari, ai jamu qissa, ai aslu min ko qassal khabar, iza ko tattabi'u, idan ka bi labarin daki daki daki, sai ce qassa. Wa inna ma sumiyatul hikaya qissa li anna dhalika yaqussu al hadith. An kira labari hikaya da matsayin qissa domin yana gaya maka labarra ne, yazkuruhu shay'an fa shay'an, Yana baka labarin ɗaya bayan ɗaya ne. Wa qissatu Yusuf ahsanul qasas. Shi kuma kissa Annabi Yusuf shine mafi kyawun kissoshi da aka samu a cikin littafai da suka ba labari bayan Alqur'ani. Alqur'ani shi ya ba da mafi kyawun labari. Shi yasa inda zaka zauna gaban Kirista kana faɗin tarihin Annabi Yusuf, sai ya mamakin ka. Wata rana mun je prison ziyara. To gandiroban da ke raka mu wurin prisoners ɗin, bayan an tara mana su a masallaci, ni zan musu nasiha. Yana tsaye, sai na ɗauko tarihin Annabi Yusuf da dalilin shigan shi prison, sai na ba su wa'azi akan shi, akan akwai bambanci tsakanin shigan Annabi Yusuf prison da kuma da yawan ku abin da ya kawo ku nan wurin. Domin shi shiga prison ɗaukaka ne. In ka ganka prison kan gaskiya, ɗaukaka ce, daraja ce. Kar ka ɗauka wai kaskanci ne sa kai ka prison. In dai kan gaskiyanka Allah ya dalilin shiganka prison, to ka ɗauka cewa daraja ka ta da gurin Ubangiji. Bayan na gama bashi, bayan na gama wannan labarin gaba ɗaya, mun tattauna da su kan wasu sai tambayoyi, na fito zan tafi, sai shi wannan gandarman sai ya sha gabana, ya ce, "Malam, na tambaya ne, yanzu kuma cikin wannan Alƙur'anin akwai irin wannan labarin da ka ba su?" Na ce, "A mu ne muke labarin da ya fi naku tsayi, kuma shi ya fi gaskiya." Sai ce, "Dan me na ce haka?" Na ce, "To ai ku a cikin labarin ku ba ba ku labarin dalilin shigan shi ba, ba ba ku labarin zaman shi a hannun baban shi ba, ba ba ku labarin yadda ya je hannun ainihin Fir'auna ba, ba ba ku wannan ku an yanko muku ne ko an ba ku shi. Muku Allah ta'ala tun yana yaro ya fara mu labari har sai da ya kai gidan sarauta." Sai ya shiru, ya ce shi ya mamaki da ya jina wannan magana. Don haka shi kai sai ya natsu. To kaga Qur'ani Allah dama ce maka nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Shine malai ya ce lima fihi min al hukum, saboda abin da yake cikin daga hukunci, wan nakat, da kuma alamomi, wasirul muluk, da kuma yadda tarihohi na ainihin sarakuna, wal malik, da wanda aka mulka, wal ulama, da malamai, wa makrun nisa, da makircin mata, duka akwai shi a cikin wannan sura. Wasabri alal adha, da haƙuri kan musiba in ya same ka. Kar abu kaɗan ya same ka ce wayyo wayyo. Ka san wani bai da haƙuri, bai da haƙuri. To in ka karanta sura sai za ga haƙuri tsantsagwaro. Sai ce wa tajawuz an ahsanil tajawuz, da kuma yafiya. Idan mutum ya maka abu, kanka ce ka riƙe sai ka rama. Ana son yafiya. Wannan yafiyan shi kai ga Annabi Yusuf ga duk inda ya kai. Ka kalli a ƙarshen tarihin fa, bayan duk sun mai wannan abin, da ya zo yana neman ɗan uwansa Bunyamin ne zuwa da shi, ya ce ku sanya awo, abin awo a cikin ma'auninsa. In sun tafi ku nemo su ku ce an yi sata. In kun duba za ku samu ma'aunin a cikin inda kuka sa, shine abin kayan ƙanina. In kun sa, dama hukuncin mu a cikin littafin mu, duk wanda ya sata mu riƙe shi. Da haka sai riƙe ƙanina ya zama muna tare shi, ina ganin dan sun shaƙu da ƙanin tun yana yaro. Da ya sa mai wannan abin, da aka zo aka kira su, suna mamakin su ba su taɓa sata ba, ba san yadda ake maki sata ba, ya za a ce su barayi? Ana bincikawa sai a ga abin a jikin ɗan uwansu ƙaramin su. Sai su ce ba sai su tambaye su ce ya aka yi zuwa hannunka ba? Ya ce shi ma bai sani ba. Ya aka yi? Shi ma bai sani ba. Suka ce, "Ah, dama ɗaki dama kai ɗin nan gadon uwa kuka yi. In ya sare ka faƙar saraka akul lahu min qablu. In yayi sata, ɗan uwan shi ma wani ya rasu tun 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 can, shi ma barawo ne irin shi." Alhali fa shi wannan shine ɗan uwan. Dan Allah, an kai ne zaka ji da ka yafe, ka ɗan yi shiru, kana dai tunanin ya zaka ya zaka. Yanzu wani sake maimaita wani abu, ana tallata ka ce a matsayin kai mai barawo.
Kuma kai ne sai.
Kun gane magana? Sai ya ji wannan kuma bai damu ba, sai ya ce antum sharrun makana, ko dai kan mutanen banza ne. A ran shi ya ce gaskiya ku mutanen banza ne. To kaga wannan sai ka ce ya zan ɗauko mutanen banza da su kusa da ni? Amma haka ne ya fi musu, kuma aka ci gaba da rayuwa. To wannan Allah ta'ala yake cewa, mala cewa gairi zalika, da wani haka, min al-fawaid sharifa, na daga fa'idoji madaukaka. Qala ata yake cewa la yasma'u suratu Yusuf, wato mutum bai suratu Yusuf ma'azunun, wani wanda ke cikin bakin ciki a karanta mai suratu Yusuf daidai, a mai fassara ya gane ta, illa sara ilaya, sai ya ji ya natsu da ita. Allah ya ce ma auhaina, da abin da muka yi maka wahayi, ai bi ha'ina, da wahayin mu, ilaika, zuwa gare ka, hazal Qur'an, a wannan Qur'anin, wa in mukhaffafa, ai innahu kunta min qabli, kuma lallai kai kafin zuwan Qur'anin, Lamil ghafilin, ka kasance marafkani, mana wato wanda baka san wannan labari ba. Ghafal, kamar yadda abin nan Ibnu Ashur ya faɗa cikin littafin nan tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, yace al-ghafla shine wato ainihin intifa'ul ilm, ilimin kai kare kan abu. Sannan dan me yasa ilimin kai kare? Yace li adami tawajjuhu dhihn, don ainihin ƙwaƙwalwa hankalinta bai kai kan abin da ake so ta sani ba. Shi li adami tawajjuh dhihn lil ma'lumi. Misali, yanzu ba ga muna zaune a nan ba, duk kowa na ganin kowa a nan, amma wani sai ya tashi, baka na kusa da kai baka san ya tashi ba, saboda hankalinka bai na bai wurin, ga ka kusa da shi. Shine al-ghafl. Kuna ganewa? Ba wai dan baka san yana wurin ba, ba wai dan baka san cewa zai iya tashi ba, amma sanda ya tashin kai hankalinka bai kai wurin ba ma. Shine ghaflu. Wa in kunta min qabli min ghafilin, ay an azil qissa allati lam taqtur bi balika wa lam taqra sam'uka. Wato a cikin wannan kissa wanda dama can hankalinka bai kai wurin ba, kuma sannan jinka bai ma buga zuwa wurin ba. Sai Allah ya ce me?
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Na faɗa muku cewa wannan sura gaba gaba ce ko part part ce. To yanzu mun fara shiga part 1. Yanzu ga labarin zai fara. Wannan shine part 1. Allah sai ya fara cewa is qala Yusuf li abihi. Shi Yusuf dan gidan Annabi Yaqub, su 11 ne, shi shine na 10, sai kanin shi na 11. Amma duk cikin wayannan ainihin yara 11n, sai ya lakanci cewa wannan yaron na 10 ɗin nan akwai wani abu da ke tare da shi na baiwa. Cikin kuwaye yake lura da ɗansa irin wannan luran? Sai ɗanka ya da kai yana da baiwa, sai baiwan ya ƙare a abin bola yana rafta. Ko ba ka bane? Ka zauna ka binci 'ya'yanka. Wane in kaza ne kaza ne, wane in an zo ɓangaren kaza Allah mai baiwa na kaza, ta yadda idan ya tashi wani taimako za ka yi mai akan baiwar da Allah ya bashi. Haka ake yi. Amma sai kawai kai ba ruwanka, ‘ya'yanka za ta tambaye ka ce ‘ya'yanka nawa? ‘Ya'yana 16. To yanzu cikinsu gaba ɗaya wa kake tunanin ana maganan gaskiya wurin wa za a je cikinsu? Wa ya fi kowa gaskiya? Ba za ka yi kawowa ba. In ana tunanin cikinsu waye da an yi magana zai iya gane abin nan da nan, ba za ka yi kawowa ba. Cikinsu wane ne ya cika dungu, in dai magana ce yanzu zai ma dungu, ba za ka yi ganewa ba. Cikinsu wane ne abin nan da yake cewa menene
Dolo.
Ba shi ne ke son cewa wasu ya kubuce su musu muka sau, su muka sau. Abubuwan cikin su waye su muka sau, ba za ka yi ganewa ba. To kai wani irin uba ne?
Na'am.
Kai wani irin uba ne? Kawai ka abin da ka iya shine da zarar an yaye maka yaro ka bi ta kan uwarsa kawai ka ƙara mata ciki, shine abin da ka iya. Baka da lura cikin yayanka, sai yayan su taso gaba ɗaya ga su a cikin a ciki, sai ga an samu wani ɗa mai baiwa wanda duk ya dama sai ya shanye, amma saboda rashin luranka ya za ka taimake shi? Ba za ka iya ba. Wani za ka ga karatu ga suna son karatu, amma sai ga shi wani ya fi karkata ta ɓangaren engineering. Wannan injiniya ke sai zama kere-kere zai yi, taimake shi a ɓangaren. Wani sai ga shi kawai so yake zama malam, shi malanta yake so, za ga ya nuna maka a fili, taimake shi a kai. Wani kuma sai ga shi abin da yake so kasuwanci ne kawai, shi fi gane ma kasuwanci, taimake shi a kai. Wani sai ga shi abin da yake so tuka mota, taimake shi a kai. To Annabi Yusufa ya gane cewa lallai wannan yaron akwai wani baiwa da Allah ya yi mashi ba irin na sauran ba, kuma darajarsa akwai wani daraja tare shi.
Nabi Yaqub.
Sai shi Annabi Yaqub sai ya kusanto da Annabi Yusuf tare shi, suka shaƙu fiye da sauran 'ya'yan gaba ɗaya. Sun shaƙu fiye da hatta ƙaninsa Bunyamin. Ba shi ɗan wuta ba? Ai wani ka'idan ga ka'idan mu na Hausawa an fi shaƙuwa da wanne?
To amma shi ba auta ba ne Annabi Yusuf, amma ubansa ya fi shaƙuwa da shi fiye da Bunyamin. Duk inda zai suna tare. Kuma hikimar shaƙuwa ɗanka irin wannan shine kana gaya mai, yanzu wannan menene? Biro ne. Me ake da shi? Ana rubutu da shi. Ya ake kama shi a rubutu? Kaza ne. Gaga ya kama shi ba da kace a'a, riƙe shi haka ne. Wannan menene? Bishiya ce. Ka san yanayinta, me take tsirarwa ta? Wannan menene? Kaza ne. Wannan wace dabba ce? Kaza ne. Ka san amfaninta, ka san muninta, ka san ainihin hadarinta. Duk shine amfanin ka riƙe yaro. Amma ku ba ku iya riƙe yaron ku gab da gab, gab da gab, sai idan yaro na shekara 1, 2, 3, sai ku kama riƙo hannun shi, kuna zuwa da shi masallaci, yana mutane fitsari a kafet, yana da mutane, yana mutane amai. In ya kai shekara 7, 8, ku sake shi na ya zo, kai za ka zo masallaci magariba, yana sanuka, kai ka zo masallaci. Sanda yake shekara 1, 2, 3, an ce sai ka zo masallaci da shi?
La.
Yanzu ya kai shekara 7, manzo Allah ce ku ce ku umarci yaran ku su yi sallah suna shekara nawa?
7.
Ku dake sun san kai shekara nawa? 8. Haka manzon Allah ya ce. A shekara 10, amin. Ku dake sun san kai shekara 10, haka manzon Allah ya ce. Amma kai lokacin da zai kai wannan shekarun ka ƙyale shi, sai ka ɗauko kuma ƙaninsa yanzu ka fara zuwa da shi, yana da mutane surutu, yana tsokanar jama'a. Mutum ya yi sallah, ya yi ruku'u, ka ji an zo ana ɗumama dindu a baya. Wani ka ji an zo ana tokarinka a duwawunka, ka yi sujada. Wani ga ya shigo ta sahu, ya yi gaba, ya dawo baya. Wai kai dai an san kana da ƙaramin yaro, to wa bai haihuwa? Wa bai haihuwa? Ba ina ce muku kakka yara masallaci ba ne, amma ana yin haka dan koya ma yaro. Kar ka ƙyale shi dan ya kai shekara 5, 7, 10, a lokacin ya fi kamata ka kusanto da shi. Annabi Yusuf a irin wannan shekarun ne fa Allah ta'ala ya sa abin ya faru. A irin wannan shekarun ne, shekara 7, 10, irin wannan abin ya faru. Sai Allah ya ce Annabi Yusufa yana zaune, sai ya kwanta, sai ya mafarki. Da ya mafarki, sai ya zo baban shi labari. Yanzu kai cikin 'ya'yanka waye duk abin da ya same sai ya zo baka labari? Kana da shi? Ka bar wa 'ya'yanka wasu ke juya su a waje. Yasa da ka zo sai to ga mai daudin hula nan, ga mai dattin hula nan.
Sai ya ɓoye.
Wai kai ne mai dattin hula, kai ne mai dattin hula, sai ya ɓoye. Ka bar wasu 'ya'ya suna koya mai da ake zuƙan wiwi. In ka riƙe ɗanka a matsayin aboki, kana lazimtan shi, in wani abu ya faru zai baka labari. Da wani zai zuga shi ce mu je mu yi sata misali, ko mu je mu yi wani rashin gaskiya, zai baka labari, ce baba wai wani sai ya ce wai mu je mu yi kaza. Yanzu ka gano cewa wani haɗari ne tare da ɗanka.
Na'am.
Sai kai ma ɗanka nasiha, sannan in zai kama kai mace nasiha ne, kai mace ka kuma raba su in abin ya ƙi yiwa. To amma ka ƙyale shi, bai baka labari, baka bashi labari, a kuce tafiya kawai, ba wanda ya sani da kowa ke tafiya da rayuwarsa. Sai ka waye gari ɗanka ya zama rugged, ya zama musifa cikin al'umma, kai baka sani ba. Annabi Yusuf sai ya zo ran babansa. Allah ya kiwa labari ce isqala Yusuf li abi, ka ambata yayin da Annabi Yusuf ya ce babansa ay Yaqub, ya abati, ya babana, bil kasri ko addalalata ala ya'il idafa, maimakon ya abati. Wa quri'a bil fathi, ya abata kenan, da ta al alf, ya abata mazufa qulibat anil ya, wanda aka canza shi zama ya'u. Inni ra'aytu, ya ce ni na gani, fil manami kenan, a mafarki, ahada ashara kawkaba, ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, ai ra'aytu fil manami, na gani a cikin bacci na kenan. Domin haka yakan zo, wannan sigan ya zo a sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zala ce ra'aitu kaza da kaza da kaza, ba zai ce fil manami ba, sai ce ra'aitu, na ga kaza na kaza. Amma me yake so ya ce maka? Na gani a cikin bacci. Wani lokaci wanda ce maka ra'aitu fil manam, na gani a cikin bacci. Wani lokaci zai ce maka atanil atiya, mai zuwa ya zo min. Duk haka manzo sallallahu alaihi yake faɗa in ya tashi ba labarin mafarki. Bisa a nan sai Allah ya ce if qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu, sai ya cire maka manam a nan, sai ya ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaba, na ga taurari guda 11. Dama su nawa ne? Su 11 ne. Washamsa wal qamara, na ga wato a ashamsa wal qamar, rana da wata. Ra'aituhum li, na gansu, ai ta'kid kina ra'aitum, Ra'aytum li, na gansu gare ni, sajidina, ai ra'aytuhum sajidina li. Don abin ya zama ta'akid, sai Allah ce ra'aytuhum li. Wato idan jumla ta fara maka da ismiya ko shibi jimla, ƙarin ƙarfi ne. Maimakon misali ka ce al-muslimuna fil masjid, ko misali ka ce a sa'altullaha, na roki Allah, ko sa'altullaha, sai ka ce Allaha sa'altu. Wani jimla tafi ƙarfi? Ta biyun, don farawa da ismiya ya fi ƙarfi. Allaha sa'altu maimakon sa'altullah, duk ma'ana ɗaya ce, amma ana maganan ƙarfi wurin jimla a Larabci, wato ismi ya fara zuwa ko shi bai jimla. Maimakon sajidina ya zo sai ce ra'aituhum li sajidin, na ga suna man sajida ne kaɗai a wannan lokacin. An gane ko? Sai ce jam'ul ya ko wan nun sajidin lil wasf bisujud allazi huwa min sifatil uqala. Maimakon kaga ai da kaukaba ɗin nan da shamsu wal kamar duka gairu uqala ne, amma sai ce sajidina, sai ya kawo su da sifa na uqala dan ka gane akwai abin da Allah ke nufi, ba su ba ne zatin su, wasu ne. To wannan sai yasa uban, saboda karama ta annabta da kuma ilimin da Allah ya bashi, sai ya gaya masa, ya ce me?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ƙala, sai baban ya ce masa, ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la taqsus ru'yaka, wannan mafarkin na kar ka faɗe shi, ala ikhwatika, ga ƴan uwanka. In ka faɗe suka ji labari, fa yakidu laka kaida, za su yi ma kaidi. Baban ya san fasarar mafarkin, ya san wani abu ne zai faru a ɗauka ga ɗan shi. To kawai kafin ya fara gaya mashi wani abu sai ya ce, to kai shiru bakinka. Kuma kun ga wannan na cewa ƴan uwan suna da ilimi ko ba jahilai ba ne. Su ma ana gaya mu za su gane akwai wani abu. To amma ka san yaro sai ya kasa shiru, sai ya kasa shiru. Gashi na farko suna jin haushin babansu ya fi son shi ta wurin rikewa. Shi sa kar ka saki ƴaƴanka su gane cewa ka fi son wani a cikinsu. In suka gana ka sa ma ƴaƴanka bala'i, balantana kuma a ce ƴaƴan ɗakuna ne ba ƴaƴan ɗaki ɗaya ba ne, suka kafi janyowa ne, to kana ƙara haddasar da wata wutar gaba ne. In Allah ya ɗauki ranka a wannan hali, mai sulhunta gidan nan sai Allah. Shi yasa rinka nuna masa duk ɗaya ne, da 'yan ɗakin nan da 'yan ɗakin nan dukan ku ɗaya ne, amma kai ka san wanda ka fi so a cikinsu, don dole sai Allah ya sa maka san wani fiye da sauran. Gaskiyansa, san karatunsa, iliminsa, kula da harkan da ya dame shi, rashin ɗauko maka magana, rashin lura da duk wani abu, lura da shi kanshi kawai, shi kanshi ya dame shi, ya zai ya tsira da kanshi. Wani kuma sa ga kana son shi ne saboda tausayinsa da yake nuna maka, tausayinsa da yake nuna makannansa, tausayinsa da yake nuna family, shi kuma na kake son shi. Wani kuma kana son shi ne saboda kai wannan da alama yana ƙarfi, wani abu ya ta zai tsaya tsayin daka. Wani kuma ka saboda Allah ya shi da juriya ne, ka sa akwai ƙarfi daban, juriya daban. Shi kuma juriya ne, shiga da fita, duk inda ake so zai shiga ya fita, kuma Allah ya shi da wayewa. Za a cikin yayanka Allah, to kowanne sai ka ɗauke shi gwargwadon yadda Allah ya shi, kana son shi saboda wannan aikin. In kana neman kaza, nemo ne. In kana neman kaza ne, nemo ne. Wani aike ne kawai zaka mai sai ya ɓata rai. Wani kuma zaka mai aike 1000, shi bai damuwa. Ana samu wannan kuma samu. To duk wannan ka bambance su a cikin yayanka. Shi wani da ka kira shi zaka shi cikin raha yake, in zaka aiki shi so ma yake, saboda ya san darajar ka, ya san darajar aikin zaka mishi. To kaga in kana neman wannan falalan na aike, shi zaka nemo. Wani kuma Allah ya shi da amana cikin su, in ka bashi bai ci. To kaga da zaran wani abu zai ce riƙe min nan kai. Ina fata an gane. To bisa yaranta babansa ya ce kar ya faɗa ma kowa ko? To yanzu ya je ya faɗa. La taqsuru iyaka ila ikhwa ala ikhwatika fayakidu laka da ko ayya talu fi halakika, za su yi dabara wurin halaka ka.
Za su yi dabara wurin halaka ka hasadan, ba don wani abu, saboda hasada na wannan abin da kai mafarki. Li ilmihim bi ta'wiliha, dan sun san fassarar wannan mafarkin. Min annahum alkawakib, cewa su ne taurari. Wa shams, su kuwa rana, ummuka, ita ce uwarka. Baban ke gaya mashi wannan magana. Wal qamar, wata, abuka, shine babanka, ni za mu zo gabanka mu gurfana. Kai, a yanzu ku ba a nan kuka samu labari a Kano ba, wasu ya shiga ya kashe yar uwarsa saboda gado a Kano kwanan nan gab da azumi ne ko ya ji gayyaci wasu? Ba kuna nan kuma aka ce ya sake kashe wata kafin ita ba, ya yanke mata harshe ba? Duk ba 'yan uwa ba ne? Yana nan. Saboda me? Shi ka abin da yake buƙata, in an bar su wani za su kare shi daga wannan abin. To haka rayuwa take. Shi sa manzo Allah yake cewa kowane ma'abocin ni'ima akwai masu masa hasada. Kulli du ni'matin mahsudun. Kowane wanda aka mai ni'ima, to an sai an samu wasu kuma su wannan ni'ima ce ba sa so. To sai ka ce masa qul mutu bi ghaizikum, haka Ubangiji ya kaddara da ni. Ina fata kuna ganewa. Allah ka taimake mu. Sai ce inna shaytana, wannan aikin za su yi don su, wannan abin da ka faɗa ba aikinsa ba ne, shaiɗan ne zai riya musu ya sa su yi, don su mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki ne, amma saboda hasada shaiɗan zai sa musu hasada, kuma sai ya ɗauki wannan hasada sai ta juya ta zama wani abu daban kai ga halaka ka. Don inna shaytana lil insani aduwwun mubin, dan shaiɗan ga mutum maƙiyi ne. Dan haka yasa maka wannan, dan ka zama kai ma ka zama irin shi a wurin Allah, wanda Allah bai so. Sai Allah ce ne
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم، كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Wa kadhalika, haka nan, kamar haka ne, irin wannan ɗabi'a da ke da shi da irin wannan mafarki da kai ya kamar ra'aita, yadda ka gani a mafarki ɗin nan, yajtabika, haka Ubangijinka zai zaɓe ka. Yanzu ya fassara masa mafarki kenan ko? Zaka zama zababbe a cikin yan uwanka, zaka girma ka zama wani abu. Yajtabika ayaktaruka rabbuka, Ubangijinka zai zaɓe ka. Wa yu'allimuka min ta'awil ahadith, zai kuma sanar da kai fassaran mafarkai. An gane ko? Zai sanar da kai fassaran mafarkai. Sannan sai ce mene? Ai ta'bir ru'ya kenan ko? Fassara na mafarkai. Wa hiya ma yara fi an-nawm, shine abin da ake gani a cikin bacci. Wa sumiyat ahadith, an ce ahadith ne a nan li'annaha ahadisul mulk, domin duk lokacin da ya zama ahadis na mulk, wato hadisi ne na mallaka abu ko mulki, in kanat sadiqa ko in ta kasance na gaskiya, sai a kira ta ahadis. Amma wa ahadisu shaytan, akan ce ahadisul mulk, amma idan zama ahadisu shaytan, na shaydano kawai, na aikin banza, na shirme, na kayi kaza kayi kaza, wannan da zuciyarka take raya maka, to kuma ana kiranta ahadis shi ma, in kanat kaziba, in zama kaziba. Ma'ana shi ahadis yana ɗaukar ma'ana nawa? Biyu. Wa yu'allimuka ta'wil ahadith, kaga nan an kira shi al ahadith da alifun da lamun, kuna ganewa? Don haka a nan ya nufin hadisai ko labarai na gaskiya, fassarar mafarkai na gaskiya. Wa yutimmu ni'matahu alayka, zai kuma cika maka ni'ima da ya maka bin nubuwa, zaka zama annabi. Kama atammaha ko wa ala ali Yaqub kai Haka nan akan iyalan gidan Annabi Yaquba, sauran yan uwanka kenan, ai auladuhu, kama atammaha, kamar da cika ta, bin nubuwa, cika annabta, ala abawaika, akan iyayenka, min qablu, kafin nan, Ibrahim ko Annabi Ibrahim, wa Ishaq, da Annabi Ishaq. Me ma'anar abawaika? Jam'u abun ko? Abawaika jam'u abun. To anan idan kalmar abu ta zo wa annabi da wani labari wanda yake ba mai tsarki ba ne, to akan awwala shi ya zamo ba mahaifin shi ake nufi ba. Misali, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya yi magana kan shi yadda yake cewa ya abati lima ta'budu ma la yasma wa la yabsur wa la, ka gani? Ya abati ko? Wa iz qala Ibrahim li abihi azara, abihi azara. Sai wasu suka yi tawili suka ce wannan ba ubansa ba ne, kanin mahaifinsa ne. Kuma tawilin nasu ai zai fi amsuwa ko? Gara kai tawilin da ka tabbata cewa Annabi Ibrahim ya fito tsatso ne mara kyau. Tawilin ya fi yiwa. Na fata kuna ganewa. Tawilin ya fi zama mai kyau. Da haka wanda suka awwala cewa Annabi Ibrahim ba babansa ba ne, kanin babansa ne, tawilinsa ya fi karbuwa. Domin a nan kaga kama atamma ala abawaika min qablu, Ibrahim baban Annabi Yusuf ne? Baban shi ne? Kakan shi ne na nawa ma? Wa Ishaqa, Ishaqa baban shi ne? Kakan shi ne, amma aka ce abawaika. Haka hadisin inna abi wa abaka fin nari, babar babanka yana cikin wuta, na hadisin Muslim. Sai suka awwala suka ce babana a nan ba yana nufin mahaifina ba. Domin me? Akwai hanyar tawili da yawa. Na farko shine wannan bayan da nake muku ɗin nan. Na biyu kuma ai iyayen manzala sun zo ala zamani fatara, ba annabta a lokacin. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Ta ba su.
To idan ya zama suna cikin wuta, to ya za a yi? To wannan kaɗan kenan. Na Allah ya taimake mu. Sai ce inna rabbaka, lallai Ubangijinka, alimun, masani ne, bi khalqihi, da halittunsa, hakimun, sannan mai hikima ne, fi san'ihi bihim, yadda yake aiwatarwa da su. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata, kuma Allah shine mafi sani yadda yake saukar da annabtansa, manzancinsa. Allah shine mafi sanin yadda yake saukar da manzancinsa ko wa huwa muqaddis anil abas, ya tsarkaka daga barin wasa. Fala yada'u ko annubuwa illa fi nafsi qadisiyya, bai sa annabta sai tsarkakakken rai. Fa in qulta, in kace, in ji malam, hazihi bushara, wannan bushara ce, allati zakarha Yaqub, wannan annabi Yaqub ya ambace ta, in kana qati'an bi sihhatiha, in ya zamo kai tsaye da ingancinta, anna satakunu fi Yusuf, cewa zai tabbata kan Annabi Yusuf. Domin ai farkon annabta bushara ce. Haka Aisha ta rawaito daga manzon Allah cewa an fara annabtar da manzon Allah da ru'yar saliha ne ko? Mafarki na ƙwarai. Ina fata mun gane, mafarki na ƙwarai. Na'am, sai ce falima hazina alaihi. To idan har Annabi Yaqub ya san wannan abin shine ƙarshen Annabi Yusufa, to ya zai bakin ciki ya ce wa inni akhafu an ya'kulahu, inni la yahzunani an tazhabu bihi wa akhafu an ya'kula, bayan ga abin da Allah ke so da shi tintintini. Me yasa Annabi Yaqub zai wannan? Yace in ka faɗi wannan magana, wajtaba alil amr, sanan al'amarin ya rikice masa, wa khafa min ikhwatihi, ya tsoraci ƴan uwansa an yi haliku sa kasa halaka shi. Wa qala, har ya ce musu akhafu an ya'kula hadhib, ina tsoron karkeci cinye shi, wa antum anhu ghafiluna, kuna marafkana da shi. Qala Ibn al-Khatib, sai Ibn al-Khatib ya ba da amsa a wannan, ya ce wal jawab, abin da yasa Annabi Yaqub ya faɗi wancan magana, akhafu an ya ko an ya akula dhib wa antum anhu ghafilun, ya ce wal jawab innahu la yab'adu an yakuna qawluhu wa kadhalika yatabika rabbuk. So wannan abin da zai same ka, ai sai an shiga wannan hanyar ake tsallakewa Allah ya zaɓe ka cikin annabta. Wa kadhalika yatabika rabbuk.
Mana sai ka shiga cikin hadari. Don haka hadarin duk da yake Annabi Yusuf ya, Annabi Yaqub ya sani cewa zai shiga cikin hadari, amma bai san abin da zai shafi Annabi Yusuf da wannan shafa na wani mummunan abu. Kuna ganewa? Yanzu misali a ce ɗanka ne zai samu wani kuɗi mamako, misali ka ce za sa ga wani hanya can, amma zai samu miliyan 100 ko miliyan 1000, amma fa in ya je akwai kwalabe da ƙayoyi in ya tafi, kuma sai ya sha baƙar wahala, amma zai tsallakewa. Wannan wahala da ka hango mashi, za ka tausaya mai ko ba ka tausaya mashi ba? Za ka tausaya mashi. Misali, masu tafiya Libya ba su kan tafi don neman kuɗi ba ne? Wasu sun je Allah ba yana ba su ba ko? To amma a hanya fa, to me yasa kake cewa kan ɗanka ya je, alhali kuɗi zai je nema? Wahala kake tsoro ai ko? To haka uba yake a wurin ɗansa. Yanzu ya sa annabi su ga wani falala zai same shi can da karama, amma yanzu ya ce yana tsoro, yana baƙin ciki kada kyarkece shi, kyarkece ko kuma ainihin su tafi da shi, dan nisan da zai da shi ya san za a ɗauke daga wurinsa, za a raba shi da shi. Wannan shi yake ma baƙin ciki, ba wai haƙiƙanin kyarkece yake gani ba. Za a ɗauke shi a wurinsa, ya sani a wannan mafarkin kafin abin ya tabbata za a ɗauke shi a hannunsa, zai tafi wani uwa duniya, kuma zai rayuwa a can tsawon lokaci, amma ƙarshe za su haɗu. Wannan shine yake baƙin ciki. Ya ce inni la yahzunani an tazhabu bihi, ina baƙin cikin ku raba da shi ku tafi da shi. Za mu zo makaranta a can gaba. Sai ce mashrun bi an la yakidunahu, da sharin cewa ba su yi masa makirci ba ko li'anna zikru zalika qad taqaddama, ma mutum wannan ya wuce. Wa aidan fayub'adu an yuqalu annahu sallallahu alaihi wasallam ka ko alaihi salatu wasallam kana qati'an, wato bai yiwa a ce annabin Allah bayan ya san wannan kuma ya ɗebe tsammani ba cewa bi anna Yusufa sayasulu ila hazil manasib, cewa Annabi Yusuf zai samu wannan wahala, illa annahu la yamtani an yaqa fil madayiq, dole sai ya faɗa cikin wannan rintsin ashadida, sun mai takallus, da ƙarshe zai kuɓuta min ha daga cikin wannan bala'i, wa yasilu ila tilkal manasib, je ga wancan abin da zai same shi na falala na daraja. Wa kana khawfuhu, abin da kawai ke tsaro, bi hadha sabab, da wannan dalili, wa yaqu ko bi hadha as-sabab, shine dalilin da zai kai shi wannan, shine ke tsoro, ba wai wani abu ba. Wa yakunu qawluhu akhafu an ya'kulu dhib azzajar, tsoratarwa ne gare su fi haƙƙi, cewa su kula da shi bayan sun tafi, ai bima yumkinu lahum an yantabihu ilayhi, dan abin zai yi wa na su lura da shi, wa ya'tanu bihi, su kula da shi, min gairi ta'aridin, kar su ƙyale su juya su ci gaba da abin su ko bima yasiru hasad, saboda abin da ya ginu na hasada fi nufusi ma cikin zuciyarsu. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. To fatuwan ya kare, za mu shiga fatu, amma lokaci ya kare, sai mu kwana nan. Abin da muka fara daidai, Allah ya wa sa kura da gafarta mana. Allah muke roƙo tsare mana imanin, tsare mana addinin mu, tsare mana mutuncin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.